أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا ومولانا وقدوتنا سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه والتابعين وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم يا عليم يا حكيم علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. حسبنا الله ونعم الوكيل. Ayar da muka kwana tana bayanin cewa wa bashiril mukhbitina, ya annabin Allah ka yi albishir ga mukhbiti. Mukhbiti wane ne mukhbiti? Al-mukhbitu huwa al-khadi'u li rabbih al-mustaslimu li amrihi, aw al-khadi'u li rabbih al-mustaslimu li amrihi al-mutawadi'u li ibadihi. Shine mukhbiti, wanda ya zama alkhadi'u lillahi, mai ƙasƙantar da kai ga Allah, almustaslimu li amrillahi, wanda ya sallama wa lamarin Allah duk yanda ya yi da shi daidai. Mukhbiti kenan. Sifar ta uku kuma almutawadi'u li ibadillahi, shi da bayin Allah kansa ƙasa ƙasa yake, komin abin da Allah ya bashi amma yana dawowa daidai da kowa, ya ga kowa ma bai fi shi, bai fi kowa ba ma, kowa ma ya ga kamar ya fi shi. Mukhbiti kenan. To amma wannan sifarsa ce wadda ba lalle in da ka gan shi ka gane shi ne ba. Amma yanzu wannan ayar da aka ja, Allah ya bayyana siffofi guda huɗu, ya ce ita ce siffar mukhbiti wadda za a gan shi a gane shi da ita. Yace allazina idza zukirallahu, mukhbitai su ne wanda in an ambaci Allah wajilat qulubuhum, sai zukatansu ta raurawa, sai zukatansu ta ji tsoro. Sifarsu ta ɗaya kenan. Da an ambaci Allah sai zuciyarsu ta raurawa, sai tsoro da firgici ya kama su. To amma a wata aya kuma Allah ya ce allazina amanu wa tatma'innu qulubuhum bi zikrillah. Nan an ce idan an ambaci Allah, ko su suka ambata ko aka ambata musu Allah, sai zuciyarsu ta hau tsoro da raurawa. Amma a can wannan ayar da na ja ta ƙarshe, ita kuma ta nuna bayin Allah muminai idan an ambaci Allah ko an ambata musu Allah ko su suka ambata, zuciyarsu na nutsuwa. To da nutsuwa da tsoro ko kishiyoyin juna ne. To a can an ce, a nan an ce zuciyar na tsoro in an ambaci Allah, a can an ce zuciyarsu na nutsuwa in an ambaci Allah. Ya abin yake? Yana daga cikin wasu abubuwa waɗanda kishiyoyin juna ne, ba sa iya haɗuwa sai a wurin Allah. In ba a nan ba, ba sa haɗuwa. Yanzu duk wanda kake jin tsoronsa to gudu za ka yi daga wurinsa, baka da nutsuwa kenan a wurinsa, shi za ka ji tsoronsa ko? To shi Allah abin ba haka ba ne, shi da tsoron da nutsuwar haɗuwa suke lokaci ɗaya. Wasu sun ba wa waɗannan ayoyin tafsirai mabambanta cewa wani lokaci ne in an ambaci Allah sai zuciyar ta kama tsoro, wani lokaci kuma sai ta samu nutsuwa. Kaga idan lokaci ya bambanta, kaga an rabawa abin aiki kenan. An gane wannan ku zai iya yiwa abu ne mai sauƙi. Ko mutum ma wani lokaci wanda kake nutsuwa da shi, wata ran sai ka ji tsoronsa. To wannan ba shi yafi ba, a ce haka ba shi yafi ba. A ce in an ambaci Allah a tare da nutsuwar da tsoron duk gaba ɗaya a lokaci ɗaya suke samun su. Ta yaya? Tsoron Allah yanda zai zama cewa su hangi irin yanda girmansa da buwayarsa yake abin tsoro ne, a take kuma abin son su ne, ba su da wanda suke so kamar shi. Yaya ba za ka nutsu a garin wanda kake so kamar Allah ba? A wurin wanda kake so kamar Allah ba za ka samu nutsuwa ba, ina za ka same ta? To da a take kuma sai su waiwayi zuciyarsu ɓangaren san Allahnsu da ya girmama a zuciyarsu, sai su ji sun samu nutsuwa da Allah a take. To wannan kaga sai ya haɗu a wurin Allah. Ai annabi ya gaya mana yanda wannan yake haɗuwa a wani hadisin, ya ce subhanak la manja wala manja malja minka illa ilaika. Allah tsarki ya tabbata gare ka, ba wanda za a tsere, ba wurin tsira sai wurinka, kuma ba wajen sha sai wurinka. Idan an tashi tsoro, tsoronka ake ji, to kuma ba a iya samun kuɓuta daga tsoronka kuma sai wurinka.
An gane? Shi ne abin tsoron kuma shi ne mafakar at the same time. Lokaci ɗaya Allah ne abin tsoro, to in ka ji tsoro kuma ina za ka fake? Shi ne kuma wurin fakewar. Kaga duk wannan guda biyu sun haɗa masa. To haka ma bayan Allah, lokacin da zuciyarsu ta ji tsoron Allah sai su tage daga barin saɓan Allah, sai kuma san mayan sansa da kallon girmansa ya kama su, sai su ji daɗi, sai kuma su samu nutsuwa. To kaji siffarsu ta ɗaya kenan. Wasabirina ala ma asabahum. Allah ya ce mukhbiti su ne masu haƙuri a bisa duk abin da ya same su. Ya fa kamata ka ɗauki abin ƙirga kana ƙirgawa, kuma in ka ƙirga ka ɗauki hoton siffar, ka ɗauki hoton halin da kake ciki, ka ga kai ne a cikin hudun da za a faɗa wanne ka cika, wanne ka rasa. An gane? A cikin abin da za a faɗa na siffofin mukhbitai da Allah yake cewa a musu albishir, ku duba albishir ɗin ma buɗaɗɗen cek Allah ya sa musu. Ana cewa an maka albishir da lada kaza, an yi albishir, shi kawai ce aka yi bashirul mukhbitina, ba a faɗi abin da aka yi albishir ɗin ba, a buɗe yake cek ɗin. Sai alherin da suka haɗu da shi kawai. To ka duba ka gani, kaga dai yanzu mukhbiti, dubi kanka ka gani, in an ambaci Allah zuciyarka na raurawa, in an ambaci Allah kana jin ƙauna ta kama ka ta Allah. In ba haka ba ɗau hanya. Ɗaya kenan. Wasabirina ala ma asabahum, ya ce kuma su ne waɗanda suke haƙuri a bisa duk abin da Allah ya sa ya jarrabe su da shi, za su haƙura. Yaya kake da wannan? Yaya? Eh, lallewa na mutum a duba da kyau. Ɗaya kenan. Na biyu kenan, idan an taɓa ka kana firgita ka razana, ka faɗi a nan. Wanda yake na Allah mukhbiti, in an taɓa shi ba zai razana ba, ba zai firgita ba. Me yasa? Saboda duk wanda yake firgici to bai yadda, bai samu aminci ƙaƙƙarfa na cewa akwai wani abu mai taimakonsa a bayansa ba. Yanzu kai kaga an taho da hari, waɗanda suke maharan duk abin da yake hannunsu daga lauje sai fatanya sai kaza sun taho, baka da komai a hannunka, amma kana da rundunoni masu bindiga a bayanka. Za ka ji tsoro? Ba mai bindiga cikin can, gara ma inda mai bindiga can kace wace ko ya ta kuskure ya harbe ka, ko da kai kana masu bindiga. To duk ba mai bindiga sun taho, kana zaune kana kallon tahowarsu, za ka razana kana da masu bindigogi a bayanka? Saboda me? Saboda kana da amincin akwai ƙarfi da zai iya rusa waɗancan. To duk mai haƙuri akan duk wanda wani abu ya same shi, ya san yana da Allah a bayansa, ya zai firgita? In dai da gaske ne, to zai haƙura da abin da duk Allah ya jarrabe shi, saboda ba zai firgita ba, dan ya san akwai wani ƙarfi a bayansa wanda ya fi ƙarfin duk abin da zai doso shi gaba ɗaya. To asabiruna ala, yaya kake da wannan? Wal muqimi sala, wal muqimi salata. Masu sifar ta huɗu shine waɗanda suke tsaye da sallah, suke tsalla a lokacinta da khushu'inta. Da ku duba ku gani, duk inda Allah yake magana wata sila, wani kusanci tsakaninsa da shi, sai ya jeho sallah a ciki. Saboda me? Saboda sallah ita ce kusan mafi wato zare wusla wadda take kama bawa ta haɗa shi da Allah take. Zaka duk bawa na Allah baya sake da sallah. Baka ji manzon mu ba sallallahu alaihi wasallam, idza hazabahu amrun badara ila salati. Duk wani abu da ya faɗo manzon Allah matsan sai ya ce Allahu akbar, shikenan sai ya shige cikin fada Allah, sai abun babu shi ya tafiyarsa. To kai ma ka zama cewa kana tsaye da sallah, tsaye da sallah ta zama cewa ko me kake ciki da ka ce Allahu akbar ya tafi, ya zama Allah ya mamaye zuciyarka, ka fada baka fito da komai ba in ka shiga sallah. Kaji nawa kenan? Sifa ta uku. Sai ya ce wa mimma razaqnahum yunfiquna, sai kuma suka zama masu ciyarwa daga abin da muka azurta su. Sifarsu ta huɗu kenan, ciyarwa ba daga ajihunsu ba fa. Duk bawa na Allah baya ganin yana ɗaukar wani abu nasa yana bayarwa Allah, a yana ɗaukar abin Allah yana mayarwa ga Allah. Wanda yake kallon yana ɗauko wani abu nasa sai ya hango zai ƙare, amma na Allah kake ɗaukowa, ka san ma inda kuma ya faɗuwa ma inda lahi baƙin. Duk mai kallon cewa abin da duk kake bayarwa na Allah kake bayarwa, daga taska Allah kake ɗaukowa da ya baka, to ba za ka Karanta ba, domin ka san ita taska ba ta karewa tasa. Amma in kana hango daga akawun, daga ajihu, sai ka ga babu. Amma na ajihunka sai ya ƙare, sai wanda ya saka a ajihun ɗazu yanzu sai ya sake sako maka su. An gane? To mai kallon abu daga Allah yake baya daina ba da shi, domin ya san Allah ba zai fasa ba shi ba, don taska Allah ba za ta ƙare ba. To da haka wannan ita ce shiko na huɗu na siffofi na masu ainihin mukhbitai, waɗanda Allah ya siffanta su da su ne mukhbitai. To kaga a nan ya kamata tun yanzu, ko da yake a ƙarshen karatu ina da wata 'yan nasiha da zan mana, bari in bar ta yanzu. Mu je malam.
والبدن جعلناها لكم من شعائر الله لكم فيها خير فاذكروا اسم الله عليها فاذكروا اسم الله عليها
Sawab.
فإذا وجبت جنوبها فكلوا منها وأطعموا القانع والمعتر كذلك سخرناها لكم لعلكم تشكرون.
An dawo magana akan dai abubuwa na yanka waɗanda ake yankewa ko na hadaya ko kuma abin layya. Allah ya ce wal buduna, kaga wato dabbobi raƙuma masu ƙiba, wasu sun ce buduna har shanu sun shiga, wasu sun ce buduna na raƙuma kaɗai ake nufi. Kaga dabbobi na yanka raƙuma, ja'alnaha lakum min sha'airillahi, mun sanya su gare ku suna cikin sha'airillahi, suna daga cikin alamomi na ibada. Lakum fiha khairun, kuma akwai alkhairin ku a cikin su, kuna da alheri a gare su a duniya na ku sha nonon su, ku ci cikui ɗin su, kuma ku hau su, kuma ku lafta musu kaya. Wannan amfani ne na raƙuma a duniya. Akwai kuma alheri a gare ku a wajen Allah in kuka soke su dan Allah, shi ma wannan alheri ne da yana nan yana jiran ku a wajen Allah. To ashe lakum fiha khairun, faɗin Allah cewa lakum fiha khairun, akwai alheri a cikin su. Yanzu da ɗan kasuwa wanda ka yarda da shi, abokinka, amininka da ba zai maka algus ba, sai ya ce maka ai akwai alheri a cikin wata harka, yaya ba sai tahowa ba? To a nan Allah ne yake cewa akwai alheri a cikin yanka su saboda Allah. To kai ka san Allah na kwaɗaitarwa ne kenan, ka faɗo ka yi dan Allah, ka yanka dan Allah. Lahum fiha khair. Idan mutum dan uwanka ya ce akwai alheri a cikin abu, ka tafi. Allah kuma in ya ce akwai alheri fa, ai sai tafiya gaba ɗaya. Allah ce fazkuru smallahi alaiha, ku ambaci sunan Allah akan waɗannan raƙuna, alaiha akan su sawa, lokacin da za ku soke su suna tsaye da ƙafafuwa uku a ɗaure. Wannan ya aya ta nuna kenan raƙumi shi yana tsaye ake soke shi, kuma tsayen ma ana ɗaura ƙafafuwa uku sai ya zama kan guda ɗaya, uku gaba ɗaya da kuma guda ɗaya. To haka ake soke shi. Yace ku ambaci sunan Allah lokacin da za ku soke shi ɗin. Fa iza wajabat junubuha, idan kuma sasannin jikin raƙuman ya kai ƙasa, rai ya fita, fakulu minha, sai ku ci daga wannan raƙumin. To kulu minha umarni ne daga Allah. To a nan ne kake ganin malaman usulul fiqh suke cewa umarni na Allah yana fita daga ainihin haƙiƙanin haƙi zuwa wato mataki kusan 21. Akwai inda yake zama wajibi, wajibi in Allah ya ce a yi, wajibi ne a yi mana. To akwai inda kuma Allah ya ce a yin amma ba wajibi ba ne ba, sai a ce an so dai a yi, kamar nan ɗin kenan. Tunda Allah ce fakulu minha, da duk wanda ya soke raƙumi sai ya ci, tunda ca umarni ne. To a amru nadabin ne wannan, an so in kun soke layyarku ku ci daga wannan abin layya, kamar yadda muka faɗa a baya, Annabi sallallahu alaihi wasallama raƙumi 100 ya koro, ya soke 93 ko da shida da kansa, Aliyu ɗan Abi Talib ya ƙarasa sauran. Amma dukkanin sai da ya ce a yayyanko wani abu daga ciki a dafa shi ya ci. Fakulu minha, sallallahu alaihi wasallam ya ɗabbaka fakulu minha. To ana son shi ma mai layya in ka ci kakka ce wani ai to an yanka a bawa yara, a'a, ka fara ci. Fakulu minha, sannan in kuka ci, wa at'imul qani'a wal mu'tar, kuma sannan bayan kun ci Ku ba wa alƙani'a, mawadacin zuci, wanda ba a gane yana da buƙata ba amma yana da buƙatar, shine qani'u. Wal mu'tar, da wanda ma ya bayyana bukatarsa a fili ya tambaya, ku bashi daga wannan abin da kuka yanka na layya. An gane? To yanzu nan zaka ba qani'a, in kai a yanzu a wannan waye qani'a din? Shine sai ka duba gidaje kake ganin sun yanka, ko sun yanka din watakila su 20 ne a gidan, amma ɗaya Allah ya tsinsire musu suka yanka, kaga ba ta isa ba. To qani'u ne wannan, kaga ba rasawa ya gaba ɗaya ba. To amma dai ka bashi, ko kuma ma ba a yankan ba amma bai zo ya tambaya ba, qani'u kenan. Mu'utar kuma wanda ma za ka gan shi yana ƙofar gida ko bai tambaya ba gashi nan, amma kai ka san dai neman yake, sai a bashi. Kazalika, kamar yanda muka bayyana muku waɗannan abubuwa, muka hore muku su, haka nan sakharnaha, muka hore muku ita wannan raƙumin ƙato da shi, in ya sa wuyansa ya mazge ka, ka tafi lahira kenan. Amma ba zai haka ba saboda Allah ya hore shi. Sakharnaha lakum, mun hore muku ita gare ku, ku soke ta, in ba dan haka ba za ku iya ba. Me yasa Allah ya hore? Yace la'allakum tashkurun, dan ku yi godiya ga wanda mai hore wannan, shine Allah.
لن ينال الله لحومها ولا دماؤها ولكن يناله التقوى منكم. كذلك سخرها لكم لتكبروا الله على ما هداكم وبشر المحسنين.
Lokacin da ya zama su jahiliya can, tunda ƙarshen ana aikin haji tun a lokacin jahiliya, suna zuwa su yi aikin haji, amma aikin hajin su wani iri, kamar yadda muka ji labbaikan nasu ma wani iri ce. To haka aikin hajin nasu yake. Idan suka yi aikin haji su ma suna yanka, amma su in suka yi yankan wai sai su shashafa jikinsu da jinin saboda Allah ya gani sun yi. An gane? Ko kuma su ɗaya jinin su je su shashafa jikin Ka'aba a ɗakin Allah ɗin, saboda shi ma dai ya ga gashi a ɗakin sa ma gashi nan sun yi. Allah ce lan yanala Allah luhumuha wala dima'uha. A'a, ai jinin da kuka yanka, abin da kuka yanka na dabba ɗin, jininsa ba shi yake samun Allah ba. Wala dima'u, naman ba shi yake samun Allah ba, naman Allah yake nufi da yankan ku ba. Wala dima'uha, jinin ma ba abin da Allah zai da jinin ku ba shi yake Allah yake kallo ba. Me Allah yake kallo? Allah ce lakin, sai dai cewa yanaluhu taqwa minkum, sai dai yana ganin tsarkin zuciyarku da yasa kuka yanka. Wannan shine abin da Allah yake kallo, yake tsinkaye da shi. Yayi umarni kun bi. Wannan shine abin da Allah yake kallo kadai a cikin yanka. Da haka kai ma abin da ya kamata kai yankan dan shi kenan, dan Allah din kawai, ba dan cin naman ba. An gane? Haka walakin yanaluhu taqwa minkum, kazalika, kamar yadda aka bayyana muku haka, to sakhara halakum, Allah ya sauwaƙe muku, ya hore muku abin yankan nan da ku yanka shi, litukabbirullaha, dan ku girmama Allah alama hadakum, a bisa abin da ya shiryar da ku zuwa ma'alimi dinihi, alamomi na addinin Allah. Duk waɗannan su yanka su menene, duk sunan su alamomi na addinin Allah. To ku girmama su lokacin da za ku yi su, ku girmama Allah lokacin da za ku yi su. Dukkan ayyukan haji gaba ɗaya sunan su ma'alimin dini, alamomi ne na addini kawai. Ana so an ce kai a ga kayin, kuma yadda aka ce a yin haka kai. An gane? Da haka masu zuwa su ce jifa ba za su je ba sai ko sa yanka kawai. To yankan ake so ka yi da farko, ai sai larura ce za ta sa kai haka. In larura ta sa haka sai ka yi, amma in ba haka ba so ake ka yi da kanka, so ake ka yi mala, in dai za ka iya ka yi, don ma'alimu dini ne abin da ya kawo ka kenan. Amma wani lokaci isa ce kawai da jin daɗi da ba za a je a yi gogayya a yi wahala ba, a tafi da ƙafa a dawo da ƙafa, sai kawai a ce shi kenan tunda da kuɗin yankan. To kuɗin Allah za ka nuna kuɗin? Allah shi ne fa. To ka gani, ai sai ka yi abin da aka ce ka yi shi kenan. Inda ka gaza kuma wannan ya san ka gaza, ba shi kenan ba. To haka nan Allah ya ce dan ya shirya da ku zuwa ma'alimi dinihi. Wa bashirul muhsinina, ya annabin Allah, yi wa masu wato ihsani albishir. Kaji kuma wata can an ce wa bashirul mukhbitina, nan kuma an ce wa bashirul muhsinina. To da Allah ya ce ai albishir ga mukhbiti, sai ya faɗi su waye mukhbatai din. Amma nan wa bashirul muhsinina, ai albishir ga dukkan mai ihsani, Allah bai faɗi su waye masu ihsanin ba, sai ya wuce da wani magana daban. An gane? Ihsani ɗaya daga cikin Wato rukunai ne na addinin musulunci, wasu abubuwa kai na addinin musulunci waɗanda suke maratibu. Akwai musulunci, Islam, akwai iman, akwai ihsan. Shine martaba ta ƙarshe a addinin musulunci. Musulunci yana da rukunai guda biyar. Ɗaya in babu ya faɗi baka yi imani da shi ba, ka zama kafiri. Na ɗaya, shahadatu Allah ilaha illallah wa anna muhammadan rasulullah. Kaji ɗaya? Sai tsaye da sallah, sai ba da zakka, sai azumi, sai hajji. Waɗannan ana kiransu rukunan musulunci, su guda biyar ne. To shi imani fa, shi kuma imani rukunansa shi kuma shida ne. Wanda duk bai cika ba, shi kuma imaninsa musulmi ne amma ba mumini ba. Idan baka cika ba, ka yi imani din da su amma baka hau kai a aikace ba, to sunanka musulmi ba mumini ba, kana can gidan baka da nan gidan ba. Na ɗaya shine me? An tumina billahi, imani da Allah da ya sake dawowa a nan. Sai imani da mala'iku, cewa kai imani Allah yana da mala'iku da ba wanda ya san rundunar mala'iku, yawansu da adadinsu da girmansu da halittarsu sai shi. Imani da littattafan Allah, ka san Allah banda Ƙur'ani yana da wasu littattafan ka haɗa gaba ɗaya ka imani da su. Imani da annabawan Allah, kai imani da su. Nawa kenan? Ba huɗu ba? Sai imani da ranar lahira, biyar. Na shidan shine kai imani da ƙaddara Allah, tema daɗi ko ba tema daɗi ba, shine mai ita, ba mai ita in ba shi ba. Ba mai ƙaddara maka wahala sai Allah, ba mai ƙaddara maka daɗi sai Allah. Imani da wannan yana daga cikin rukunai na imani. To wannan su ne rukunan imani. To shi ihsani nawa ne rukunansa? Ai mun taho daga can ne dan mu zo nan. An gane? Mun ji wancan guda biyar, mun ji wannan guda shida. Shi ihsani rukunansa guda nawa ne? Rukuninsa ɗaya ne tak. Haka annabi ya faɗa. Sai dai a cikin rukunin kuma akwai martaba guda biyu, akwai a'ala, akwai ta ƙasanta. Rukunin ihsani shine an ta'budallaha ka annaka tarahu. Ka bauta wa Allah sanda kake bautar ka ga ba shamaki tsakaninka da Allah, ga ka gashi. Wannan shine martaba ta ƙarshe a ihsani, mushahada kenan. Yaya ake bawa ya ga gashi ga Allah bayan Allah ba a ganinsa? Amma annabi ya ce kai kamar ga ka kana ganinsa. Me bawa ya cika a zuciyarsa da kallon cewa dama can a imani kai ka yarda Allah yana ganin ka ai. Duk wanda ya ce bai yarda ma Allah na ganinsa ba, ai babu imanin, ya bare. To kai ma wannan ganin sai ka ga ai gashi nan ma yana ganin nawa. Kai shu'uri a cikin zuciyarka da cikin hankalinka da cikin tunaninka cewa Allah gashi a gabanka kai tsaye. To idan bawa ya ji haka me zai yi? Me zai faru? Wannan halin da zai faru to shi ake nema ya samu gabawa a cikin nan. Yanzu ka kaddara cewa ba Allah ba, a ce wani ne ya sa ka aiki, shugaban ƙasa ne ya sa ka aiki, kuma a gabansa kake aiki. Yaya nutsuwa da yin sa yanda ya kamata? Eh? Ba kamar baya nan, in ka in baya nan fa sai ka yi shi haka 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 haka, amma gashi yana kallon ka kuma haka kake yi. To shugaban ƙasa kenan da ko yana ganin ka ka iya masa almundahana ma, yana ganin ma sai a masa almundahana. To Allah ka ga gashi yana ganin ka, ya za ka yi wannan abin? Ai za ka yi shi a tammi wujuhi, mafi cikar fuska haka za ka yi shi. To shi sa aka ce ka kalli Allah yana ganin, kana ganin Allah gashi. To wannan shine matsayi na farko a isani. To idan ka kasa samun haka fa, ba kowa ne yake iya hawa kan wannan kujerar ba. Ya kalli kawai ga Allah yana kallonsa sai sun kuyowa. An gane? Sai sun kuya, sai ban girma, sai tafiya yanda ake so, saboda kana kallon gashi gashi. To idan baka samu wannan martaba ba, Allah ya ce to fa in lam takun tarahu fa innahu yaraka. Idan kai baka samu wannan kallon ba, to ka kaddara shi Allah yana ganin ka. Kai iƙani, ka samu wani yaƙini lokacin da kake ibada cewa an zira ma ido ana ganin ka. Waccan ma cewa ga wanda ya sa ka aiki yana kallon ka, martaba ce ta biyu.
A'a, kai kake kallon wanda ya sa ka aikin gashi yi, kuma kana kallonsa. Ai za ka yi abin fiye da ma wanda za ka ga yana kallon ka. To martaba ta biyu shine bawa ya kalli cewa aikin da yake yi akan idan Allah yake, yana kallonsa. To wannan shine martaba ta biyu ta ihsani. To kun ji rukunan ihsani, rukunin ihsani ɗaya ne amma martabarsa biyu ce. To meye sakamako? Sakamakon musulmi wanda ya mutu da musulunci, me sakamakonsa? Tunda a wanda ake kira musulmi tsura, wanda bai kai martaban mumini ba, shine yayi imani da Allah gaya, ya haɗa waɗancan rukunan guda biyar, amma duk kashashshaba da katobara ba wanda baya yi. Abin da Allah ya hana yana yi, wanda ba na kafirci ba. Yana sabansa yanda yake so, amma yana nan da imaninsa da Allah da kaza da kaza da kaza. Wannan ba za ka kafirta shi ba, baka isa ba kai ma. Kana yaba masa kafirci zai dawo kanka. In dai da wannan imanin da shi sa ake tsoratar da mutane masu kafirta mutane kai tsaye ba tare da tabbatar da wannan aikin ya cancanci a kafirtar ba. Shine gabar. To idan ya zama cewa ya mutu da wannan sigar Allah bai gafarta masa ba, to idan ya shiga wuta shi musulmi sakamakonsa sai ya shiga aljanna ko da a hakan yake, amma sai ya yi zaman wuta na wucin gadi in Allah bai gafarta masa ba. An gane? To kaga sakamakonsa kenan. Sakamakon musulmi tsura ya shiga aljanna bayan ya wahala. To mumini fa, saɓanin mumini shi mai tsayawa kan dokokin Allah, mai taka tsantsan, amma bai kai matsayin wancan muhusini ba. Shi in ya mutu ba zai shiga ba, Allah zai yafe masa. Dan zaka sami mumini yana yawan istighfari. To da ya mutu ba tare da wahala ba zai tafiyarsa cikin aljanna. Sakamakon mumini kenan. To shi muhusini fa tunda yana gaba da wannan, shi ina za shi? Shi kuma yana tare da mumini, abokan juna ne, sai dai ya ɗara mumini martaba a aljanna. Ya ɗara mumini mana. Eh. Hal jaza'ul ihsanu? Haka Allah ya ce, babu sakamakon da zan wa muhsini sai dai in masa ihsani ni ma. To kai kayi ihsani, ka kai matuƙa wurin yin bautar Allah yanda yake so, kamar kana ganin sa. To shi kuma in ya tashi yi maka sakamako sai ce zan maka sakamako da irin nawa ni ma ihsanin. To ai bai faɗa ba. To amma annabi ya gaya mana. Shine waɗanda suke muhsinai in an shiga aljanna sai Allah ce kuna neman wani abin ƙara muku, aw turiduna shay'an azidukum, kuna son ƙara muku wani abu? Sai mu ce insha Allahu imana. Sai mu ce ya rabbi, me za ka ƙara mana kuma? Alam tabyadda wujuhuna wujuhana, Allah ba ka faranta fuskokinmu ba? Alam tudkhilna aljanna, Allah ba ka shigar da mu wannan aljanna ba? Yana kallon su, shi ya san akwai abin da yafi waɗannan ɗin duka. Manzon Allah sallallahu, hadisin Muslim ne, manzon Allah sallallahu alaihi ya ce sai Allah ya yaye hijabi, sai ya zama gasu ga Allah. Annabi ya ce sai ya zama ba abin da suka fi jin, suka taba jin daɗi da na duniya da na lahira duka fiye da kallon Allah. Jin daɗin ya isa. To wanda a nan ba a ganinsa, shi baya kaifiyantuwa ka ce ga yanda yake, baya misaltuwa bare ka ce ka misalta shi, babu. Yau sai ga ka gashi. Haba, wani irin jin daɗi ya wuce wannan? To wannan shine sakamakon masu ihsani. Sai manzon Allah ya karanta cewa wannan ayar da Allah yake cewa lillazina ahsanul husna wa ziyada, wanda suka yi ihsani, suka zo da ihsani, to za a ba su husna, aljanna kenan. To su wa ziyada, da ƙari kan aljanna. To kaga wanda ba muhsini ba an bar shi a husna. In kai baka kai martaba ihsani ba, an baka a husna cikin aljanna, amma mun tafi wa ziyada insha Allah. Shine aka ce da ƙari kuma in ji Allah. To me ƙarin? Shine ganin Allah ɗin. Wannan sai masu ihsani, Allahumma ja'alna minhum. To sai Allah ya ce wa bashirul muhsinina. To
إن الله
Shi ma mallam ya tafi fagen ihsanin ai tuni.
عن الذين آمنوا إن الله لا يحب كل خوان كفور.
Inna Allaha, haƙiƙa Allah ba mumini yayi sani ya tabbatar da ubangijinsa yudafi'u, yana ingijewa, yana ture munanan abubuwa ga allazina amanu, ga duk wanda ya imani. Allah na ture maka abubuwa da yawa, wasu baka san su ba ma, sai shi ya sani. Imaninka na gaske da shi zai sa ba zai barka ba, yana tare da kai wajen taimakonka, wajen ingije maka abubuwa. Inna Allaha, haƙiƙa Ubangiji, la yuhibbu kulla khawanin kafur. Allah baya son dukkan bawa mai yawan ha'inci wanda yake mai kafircewa Allah, ko kafirci wanda yake na gaske, shine rashin imanin da Allah kenan, ko kafirci na butulci. Allah baya son butulu. Akwai kufurun ni'imati, bawa wanda yake butulcewa ni'imar Allah, shi ma wannan ba abin so ba ne ba. To Allah baya son bawa wanda yake mai yawan kafi, yawan ha'inci, baya son kuma bawa wanda yake kafuri, mai yawan kafirci.
أذن للذين يقاتلون بأنهم ظلموا وإن الله على نصرهم لقدير.
Lokacin da aka yi hijira aka tafi Madina, lokacin da musulmai suka zama sun zama abin tsangwama a Makka, sai wannan ya faɗo wa manzan Allah, an rotsa shi, an jefa shi, an laɓe, an jefa wa dutse ya rusa shi, ba shi da ikon ya tsaya ya ce zai magana. Wannan ya zo nan an buge shi, wannan ya zo nan an suka zo suna kawo wa manzan Allah ƙara. Annabi na cewa ku yi haƙuri, akwai lokaci, ku yi haƙuri. Wasu daga cikin sahabbai irin su Hamza, irin su Umar, irin su Aliyu, su ya Rasulullah, ba za ka bar mu mu taso ba ne mu kare kanmu? Annabi ya ce akwai lokaci. To lokaci yayi yanzu. Allah ce uzina lil ladina yuqataluna, an yi izini ga duk waɗanda ake yaƙi, waɗanda ake yaƙi ɗin nan ake yaƙar su, an musu izini da su mai da yaƙi, su mai da martani, su kare kansu. Wannan kuma bayan an tafi Madina kenan, bayan an yi hijira, musulmi daga baya wahala da abu da yawa sun sa sun bar Makka zuwa Madina. Abubakar, Allah ya ƙara masa yarda, yake cewa Allah ya wadan waɗannan mutane, akhraju nabiyahum, sun fitar da annabinsu. Yace amma tun sannan na san Allah sai yayi wani abu. To da aka koma Madina ƙarfi ya samu, sai Allah ya ce uzina lil ladina yuqat, yau an yi izini ga duk waɗanda ake yaƙa ɗin nan su ma su mai da martani, su mai da yaƙi. Allah ya ce bi annahum zulimu, domin ai an zalunce su, ya cancanta su ma su mai da martani, su mai da yaƙi. Wa inna Allaha, haƙiƙa Ubangiji lallai laqadirun, wallahi mai iko ne, ai qadirun ala nasril mu'minina, mai iko ne akan taimakon muminai. Ba abin da yake iya tsaye da shi daga barin taimakon mumini in ya doshi yaƙi ɗin. Wato idan muminai suka tashi dosar kafirai, to Allah ba mai iko ba ne ya ba su nasara? Mai iko ne mana, ya ma ba su nasara. Ya zama cewa su da suka zama an kore su daga gari sun koma, su sun yi kora, ba nasara kenan ba? Waɗanda aka fitar da su, su kuma sun shiga sun fitar, kuma yadda aka yi musun haka suka yi. Do kafirai sun ce annabi sai ka bar gari, sun fito, akwai inda aka hakaito inda kafirai suka ce annabi sai ka bar garinmu, ko musulmai a je gidanka a ce fito fito ka bar gari, babu. Amma da hali ya nuna an mamaye ku, an titsiye ku, an matse ku, an kuntata ku, ai fita kamar an ce ku fita din ne. To su ma annabi da suka shigo Madina ba su ce kowa ya fita ba, amma wancan ya tsallaka ta can, wancan ya buge ta can, wancan annabi ya shigo ya mamaye, sai Allahu akbar, Allahu akbar. Wasu Allahu akbar din ci ba su iya tsaya su ji ba, ita ta da su. Wasu kuma sun san abin da suka yi, ba su san me za a yi musu ba, suke gani suka gudu. To su ma yanda suka fitar da sahabban manzan Allah, haka sahabban manzan Allah suka fitar da su. Saboda haka Allah ya ce an yi izini gare su, domin Allah mai taimakon su ne, kuma Allah na iya taimakon ai muminai ba sai da yaƙi ba. Inna Allah ala nasrihim laqadirun. Allah mai iko ne ya taimaki muminai ba sai an je fagen yaƙi ba. Duk wanda ya ci mutuncin addini da safe a ce an rufe masa ƙofar lumfashi, kawai ya mutu. Tunda Allah ne mai sakin iska a shaƙi lumfashi. To duk wanda ya yi wa Allah ko manzan Allah wata katobara, da kawai sai Allah ya kashe shi.
Ba yaƙi ba ne wannan? To ba haka Allah yake so ba. So yake yi ku fita da kanku ku gwabza, nasarar ta zo ta hannunku. Ba don komai ba, don da wannan ne za a gane shi kan sama imanin naku ya yake. Wanda duk ya zama ransa ne abin so rannan, amma ya fita ya ba da shi akan ya kare kalmar la ilaha illallah, to wannan ya fita, an jarraba imaninsa ya ci. Ga kuma ba a nan munafikai suka faɗi ba? In aka ci a fita yaƙi sai kaga suna rungure rungume. Ai kaga ya ƙoƙi da aka sa, ya ƙoƙa da aka sa, ba dan Allah ba zai iya cin nasara ba tare da yaƙin ba, dan ya jarraba masu yaƙin ne. A suwan nasu an yi turaku an yaqulu amana wa hum la yuftanun, ai ba zai yiwu ba. Da haka Allah ya ce Allah mai iko ne a bisa ya taimake ku ba tare da sai kun yi yaƙi ba, amma ya sa ku yaƙi ne dan ya zama ya jarraba imanin masu imani. To.
الذين أخرجوا من ديارهم بغير حق إلا أن يقولوا ربنا الله ولولا دفع الله الناس بعضهم ببعض لهدمت صوامع وبيع وصلوات لهدمت صوامع وبيع وصلوات ومساجد يذكر فيها اسم الله كثيرا ولينصرن الله من ينصر
Suru.
ولينصرن الله من ينصره إن الله لقوي عزيز.
Wannan ayoyin fa tauhidi tsantsa suke ba mu. Ai shirin karɓarsa. Su waye waɗanda Allah ya wa izini cewa lallai su kare kansu, su mai da martani akan zaluncin da aka yi musu? Allah ce allazina ukhriju min diyarihim, su ne waɗanda aka fitar da su daga cikin gidajensu bi gairi haƙƙin. Akan fitar da mutum daga cikin gidansa dan ya cancanta a fitar da shi saboda ya yi laifin da ya kamata ya fita. To su waɗannan sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da aka fitar da su ta hanyar kuntata musu, aka fice da su daga cikin gidajensu, dan me aka fitar da su? Allah ya ce bi gairi haƙƙin. Su ba abin da ya jawo a ce a fitar da su. Inda akwai abin da suka yi wanda shine dalilin da yasa aka fitar da su, bari ku ji shi. Illa ay yaqulu rabbuna Allah, sai dan sun ce rabbuna Allahu, Allah shine Ubangijinmu. Wannan shine zunubinsu a wurin wanda suka fitar da su. Wannan ko zunubi ne? Laifi ne wannan? Ai da suka ce Allah ne Ubangijinmu, ai ba su suka yi laifin ba. Sun da suka ce Allah ne Ubangijinmu, sun faɗi wani abu da su suka ƙage shi wannan abu? Ai bawa da ya ce Allah ne Ubangiji na, in ya ƙi faɗan ma Allah ne, ko bai faɗa ba, faɗan da kai kawai tabbatar da abin da kai tabbatacce kawai kai. Dama can Allahu rabbuna, ka yadda ko baka yadda ba, Allah ne Ubangijin. To su sun yaddan sun faɗa. To menene zunubinsu? Saboda sun ce Allah ne Ubangijinmu, kamar yadda wata aya take cewa ma naqamu minhum illa an yuminu billahi al-aziz al-hamid. Babu wani abin da suka yi wanda za a kyamace su, wanda sai dai kawai dan sun yi imani da Allah. To menene wannan? Wannan abin a fidda mutum ne? Wannan abin a kyamace mutum ne? Ai kamar yadda mutanen Annabi Lutu suke cewa ku fitar da akhrijuhum min qaryatikum innahum unasun yatatahharun. Su ma aka ce ya kamata ku kore su daga gidajen su, inji mutanen masu ɓanna na Annabi Lutu. Me yasa za a fitar su daga gidansu? Innahum unasun yatatahharuna, bayi ne tsarkaka. To tsarkin shi zai sa a fitar kai kenan. To su ma nan sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam haka Allah ya ce babu wani abin da yasa aka fitar da su daga gidajensu illa an yaqulu rabbuna Allah, sai dan sun ce Allah ne Ubangijinmu. Ba su da aibi sai wannan. Kamar yadda masu wannan suke cewa la aiba fihi illa annahu karimun. Wani ne wai za a sa shi a cikin wani kwamiti na rabo, sai aka ce ka a sa shi. Sai aka ce me dalili? Sai ce wallahi akwai aibi. Me aibi? Wallahi mutumin kirki ne, zai zo ya ta mana rabo, ya ta raba mana da kaya. Wai aibinsa shine mutumin kirki ne, shi zai yi. To dama kuma na rabon ne. To kaga su ba rabon za su yi ba kenan. To da haka shine, da ka ba shi da aibi. Waɗannan mutane sabon annabi ba su da aibi sai dan sun ce Ubangijinmu ne Allah kaɗai.
Su ko waɗancan sun ce Ubangijinmu gunki ne kaɗai. To sai aka ce waɗannan sun yi laifi. Me yasa za su ce Allah ne kaɗai shine Ubangiji? Sai Allah ce walaula dafa'ullahi nasa ba'dahum bi ba'd, sai ya dawo kan maganar yaƙi. Abin da yasa Allah ya ce su yaƙi, ya ce ba dan ingijewar Allah da yake yi na wasu da wasu, da wasu mutane da wasu ba. Ma'ana ba dan Allah na kare addininsa da wasu mutane ba akan wasu mutane, me zai faru? Yace lahudimat sawami'u, da an rushe ainihin sawami, wuraren bauta na nasara wanda suke keɓanta suna halwa, shine ake kira sawami'u. Bayan wannan wabiya'un, da an rushe wurare na bautar ainihin coci-coci kenan, biya'u, wa salawatun, da kuma wuraren ainihin bautar Yahudawa. To amma saboda Allah ya ƙera wasu mutane su kare aƙidarsu, su yi difa'i akan abin da suke kai, to shine yasa maɓannaci kai da kake musulmi ka yanzu kai aka zo aka ce ga can za a je a rusa ɗakin Allah, kana kusa yaya? Ba sai ba yanda ta yi ba. Ga can an doshi haramin manzan Allah, za a je a kai hari a fito da shi, yaya? Difa'ul lahun nasa ba'dahum bi ba'dhin kenan. To wasu wannan tsoron da suke ji cewa ba za mu yadda ba, shi yasa ba su kai harin ba. To ba dan wannan ba da an rushe wannan wa masajid da kuma masallatai yuzkaru fi hasmullahi kasira, masallatan da ake ta ambatan Allah mai yawa. To wannan ayar amma ce laula difa'ullahi nasa ba'dahum li ba'din. Shi sa Qur'ani sirrikansa a kudunduna yake, wasu lokatai sai Allah ya sa idan an fahimto su. Kaga Allah bai ce ba dan ijewar muminai ga kafirai ba, da sai ce ba dan difa'ullahi almu'minina alal kafirina, bai faɗi haka ba. Annasa ya ce ba'dahum li ba'din, ba dan Allah ya sa wasu mutane su zama su ne tsaro ga wasu mutane ba, ga wani abu ba, to da abubuwa na ɓanna sun faru. To a nan in ka kula a duniya yanzu a haka take tafiya. Allah ya tsai da wasu a wani madakata don a ji tsoronsu, don wasu su ji tsoron wasu. Ba ku gane ba? To Rasha da China, tunda ba ku gane da ishara ba, da America kuma, waɗannan gasu nan Allah ya tsaye da su, waɗancan na jin tsoron waɗannan, in suka ce za su faɗa ko ina waɗannan suna jin tsoron waɗancan, su kuma su ma za su faɗo ko su taimaki waɗannan ɗin. Su ma waɗancan haka ne, difa'ullahi nasa ba'dahum li ba'd. Allah ya kare mutane da wannan zuwa wannan. In ba dan haka ba yanzu sai a ce ƙarfi ɗaya ne kawai a duniya. Ya kace gani? A ce misali America ita ce kaɗai ƙasa kowa sai ya bi, to da kace-kacen da yayi yawa duk da akwai shi yanzu. To da kuma a ce Rasha ko China su kaɗai ne masu ƙarfi, duk yadda suka so da ƙasa kowace ƙasa haka za su yi, ba sa kallon America za ta shiga waɗa da kaga yadda za a yi su ma. To amma Allah ya sa wasu suna kallon wasu, suna ganin suna wannan suna tsoron wannan, ba a san a gwabza yaƙi tsakaninsu, ba sa so, kowa na tsoron kowa. To wannan ya hana cewa wannan ba zai yanda yake so ba saboda wancan, shi ma wancan ba zai yanda yake so ba saboda wannan. To Allah ne ya sa haka din. An gane? To a dinga ganewa da ishara da Allah, ba sai na yi wannan baro-baron ba. Ni ban cika san baro-baro din ba. To wala yansuranna Allahu man yansuru. Allah ya rantsuwa ya ce Allah ya rantse da buwayarsa, ya rantse da girmansa, la yansuranna Allahu man yansuru. Sai Allah ya taimaki duk wanda ya taimake shi. To ya za ka taimaki Allah? Duk wanda ya taimaki addinin Allah, duk wanda ya taimaki mutanen Allah, Allah ya ce wallahi sai na taimake shi shi ma. To ya kake ganin wannan aya? Ba cunawa ba ce wannan, cuna ce. Idan kana son Allah ya taimake ka kenan, ka taimaki addininsa. In kana son ka taimaki, wato Allah ya taimake ka, taimaki mutanen Allah. To kai ma Allah ya yi rantsuwa sai ya taimake ka. Sai kuma ya ƙara ƙarfi kan ƙarfi, takidi kan takidi, ya ce inna Allaha, in baka sani ba kai bawa, in kuma ka sani ka ƙara sani, hakika Ubangiji laqawiyyun, wallahi ƙarƙarfa ne a cikin abin da yake so, ba mai tsare shi. Azizun, mabuwayi ne, ba mai iya hana shi abin da ya so yi.
To kai in ka san haka, me za ka tsaya wajen ba za ka taimaki Allah ba? To amma wannan kamar yana nuna cewa addini sai Allah ya taimake shi, tunda addinin na Allah ne. To amma wannan taimakon na Allah yana da sharaɗi guda biyu. Akwai sharaɗin lallai ya zama ka tsaya akan addinin kai wanda za a taimaka. Akwai sharaɗi na biyu kuma kai tanadi. An gane? Ba kana tsaye akan addinin ko ba tsaya za ka yi haka kuma kawai Allah zai ci ma yaƙi ba. Tsari, ɗauki tsari, ɗauki hanya. To sai ka haɗu da biyu wannan sharuɗan guda biyu. Ga tanadi iya naka kayi tanadi, Allah yana kallo kayi, kuma ga imani da ƙarfi, to wallahi sai zai taimake ka. Ai wannan muna da misali a musulmin farko. Musulmin farko an raunana ne, amma sun yi tanadi iya ƙoƙarinsu kuma ga imani. To ya aka yi kuwa? Allah ya taimake su. Sai da ya zama gaba ɗaya jazira ta Arab ta zama farko ba za ka ji la ilaha illallah ba sai can da can, tsilli tsilli. Amma daga baya ta zo ko ina la ilaha illallah za ka ji, saboda inna Allah laqawiyyun azizun. Lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi ya fara kira a duniya a jaziratul Arab, waye musulmi? Ba kowa in ba shi ba. Shi kadai ne ya sallama wa Allah. Ya kira, ya kira, ya kira, ya kira, aka ana sallamawa. Aka zo aka haɗu, amma duk da haka da rauni, saboda da zagayen Maka da cikin Maka duk kafirai ne. Amma da yake Allah qawiyyun azizun ne, kuma ga imani, kuma sun ɗau tsari, sai ya taimake su. Lokacin da Allah ya saukar da sayuhu zamul jam'u wai walluna dubur, da sannu duk taron nan da kuke gani na kafirai da na Makka da na wajen Makka da na sauran garuruwa ma duk sai an watsa su. Musulunci sai kun watsa su. Sai sahabbai suke ganin to wani jam'i za mu watsa? Suka kalli kansu a sannan, wani irin jam'i za mu watsa? Mun kasa kare kanmu ma, amma suna kallo dai haka. Sai lokacin da aka je yaƙin Badar, ba da nisa ba, yaƙin Badar, suka ga duk wanda ake cewa wane ne gashi a kwance a ƙasa. Sai suka ce sadaqallahu azim, sai hu zamul jam'u wai walluna dubar. Suka ta maimaita ayar, suna jin daɗi, imani ya ƙara ƙarfi. To wannan su shine nasara ta Allah, lallai tana tare da bayi na Allah, amma idan suka kiyaye sharuɗan nasara ɗin. Sharuɗan nasara kuwa shine su tsaya kan addinin kuma su haɗa kansu akan abu ɗaya. Yan uwa, ko kai kana tsaye kan addini, wannan yana tsaye kan addini, amma kuna gaba da junanku, kuna yaƙin junanku, ba ku yarda da junanku ba, kuma duka kun yarda la ilaha illallah ce ginshiƙinku, annabi Muhammadu ne annabinku, alƙibla ce alƙiblarku, Ramadana ne watanku, hajji ne wajen yin hajjinku, Qur'ani ne littafinku, amma tare da haka kun saba a ra'ayi da fahimta akan wasu abubuwa. To a sassauta abin da ya zama bai kai matuƙa wajen ya bayyana a kafirci ba, a ɗauke kalmar kafirci a kai a zo a tafi gaba ɗaya. To a nan ne tafiyar take, ƙarfin yake. Kamar yadda na faɗa ne a wata nasiha cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ku zama hannu guda ɗaya. Ka san ma'ana hannu ɗaya? Yanzu kai duk sadaukantakarka, idan ka naushi wani yadda zai ji naushin, ba tare da idan sadauki irin ka din na al'umma ya naushe shi ba, yadda zai zube. Ƙarfinku in ya zama tare yake, in kuka kai naushi sai an faɗi. Amma in daban-daban kuke, kowa da irin da naushin da zai kai, ba za a faɗi ba, ba za ku iya rinjaye ba. Innamal mu'minuna ikhwatun, ba haka Allah ya ce ba? In ba ban je nan washaru ban kawo nan ba, fa asali hudin ba anan, ba nan zan kai ba. Innamal mu'minuna ikhwatun, Allah ce lalle muminai yan uwan juna ne. Me ya jawo yan uwantakar? Muminai ya ce, wanda ya imani da shi. Bai ce ƙungiyoyi ba, bai ce ƙungiyoyi ikhwatun ba. An gane? Duk ɗan ƙungiya ɓangaren ɗariƙa da sufanci su suke kallon kansu ‘yan uwan juna. ‘Yan izala da salaf ƙungiya ce daban wadda suke kallon su su ne ‘yan uwan juna, waɗancan ba ‘yan uwansu ba ne. ‘Yan shi'a duk waɗannan su ko ba ‘yan uwansu ba ne, su ne ‘yan uwan juna. ‘Yan ƙur'aniyun kowa ba daidai yake ba, su su ne kawai a daidai, su ne ‘yan uwan juna. ‘Yan duka.
To ai Allah ba caye innamal waɗannan ba, innamal mu'minuna. In dai an haɗu cikin imani to ku ikhwatun ne, ko ɗan waye kake. Fa aslihu bayna akhawaykum. To dan haka lallai ƴan uwa mu tsaya, abin da yake tunkaran mu a gaba ta haɗiɗi ne na waɗanda da muna da 'yan rahoto akwai su kuma watakila abin ne bai sanu ba. Akwai waɗanda suke wajen musulunci wanda ba musulmi ba, wanda muke tare da su, suna da bambancin ra'ayi su ma ba haɗe suke ba. Kana ganin su kamar a haɗe ne, amma ba a haɗen suke ba. Haka ma ƙur'ani ba mu labari. To amma akan musulunci wallahi a haɗe suke. Akan musulunci kowa baya san musulunci, kowa zai haɗu akan ya taɗa musulunci. To mu me yasa ba za mu haɗin ba, ko da ra'ayinmu a bambancen yake? Allah ya taimake mu dai. To mu je malam.
الذين إن مكناهم في الأرض أقاموا الصلاة وآتوا الزكاة وأمروا بالمعروف ونهوا عن المنكر ولله العاقبة الأمور.
Alladhina in makkannahum fil ardi, sai Allah ya bayyana waɗanda zai taimaka ɗin. Muminan da ya ce yayi alƙawarin da zai taimaka su ne waɗanda in makkannahum fil ardi, idan muka ba su nasara akan maƙiyansu, muka ba su tabbaci a bayan ƙasa, suka zama a makkane a nitse, ga abin da za su yi: aqamus salata, za su tsaye da sallah domin ta zama wato tsani tsakaninsu da Allah kowane lokaci, su ƙara ƙarfafa akan ƙarfinsu. Wa atau zakata, za su ba da zakka. Za ka ji da yawa inda Allah ya ce a tsaye da sallah, sai ka ji ya ce a ba da zakka. To ma'amala sallah ma'amala ce tsakanin bawa da Allah, zakka fa ma'amala ce tsakanin bawan Allah da bawan Allah. To shi yasa suke haɗuwa guda biyu, an gane? Kuma kowanne yana kan matsayi mafi tsoro ruwa wanda sai an dage ake yin sa. Sallah da kake ganin ta nan, ba Allahu akbar kai da kuma Allahu akbar ka dago sami Allahu liman hamidahu ka zada Allahu akbar, ba a nan ainihin lubbin ƙwayar da ake nema kai sallah take ba. A'a, a wurin kallon ka da so ake ka sadu da Allah fa. To kuma ka sadu da Allah ba nutsuwa, ba sanin ma ga ka a gaban Allah, ai abin bai zama ya ba da fa'idar da ake nema ba. So ake bawa sanda ya ce Allahu akbar ɗin, ya ce Allahu akbar ɗin, zuciyarsa ma ta ce Allahu akbar, bakinsa ya ce Allahu akbar, zuciyarsa ta ce Allahu akbar, jikinsa ya ce Allahu akbar. An gane? Ta ina baki dai dama ya ce Allahu akbar, gashi ya faɗa. Zuciya ta ina ne za ta ce Allahu akbar? Shine ta kalli Allah ya zama shine a zuciyarta, ba kaza ba, ba kaza ba, ba kaza ba. Tunda ka ce shine akbar, to komai bai kai shi ba kenan. To aje komai din mana ka bar shi a zuciyarka. Ka ji wannan? To zuci da baki kenan. To jiki kuwa, shi yasa ba a ce jiki ka yanda kake so ka murguɗa nan ko ka murguɗa nan sanda ka ce Allahu akbar, tsaya cak kalli alƙibla, saboda kalli abu ɗaya shine Allah guda ɗaya. Jikin ma ya kalla haka, shi yasa aka saita jikin ma shi ma ya kalli abu ɗaya shine alƙibla. To wannan shine. To bawa kuma ya zama haka ya fara sallar, haka ya gama. Idan ka kasa samun irin wannan nutsuwar da za ka yi ta kallon Allah a tsaye da ruku'u da sujada, shaidan zai zo kana yin haka, ka jaraba ka gani. Komin yadda kake baka tunanin wani abu haka na duniya ma, ko kuma wata macenka ko wani kantinka, a sannan ba tunani kake ba, amma da ka ce Allahu akbar, sai shaidan ya ce a'a, ka manta da, ka manta da, ka manta da, sai ta ingizo maka abubuwa waɗanda wai ya kamata da su ka kau da Allah a zuciyarka. Duk wani abin da da can ka manta da shi ma sai ya tuno maka. To abin da ake yi, yaƙi ake yi, mashi ake ɗauka. Da shi sa kake ganin duk sanda za ka yi kabbara ka kuma cewa me? Allahu akbar. Ƙarya kake yi, Allah ya fi wannan abin da kake faɗa kenan. Shaidan kenan kake ƙaryatawa. Allah dai shine akbar, ka tafi ruku'u.
Ya sake ma wannan mai waiwayen kace Allahu akbar, sami Allahu liman, yana ji na Allah, ina gode masa yana ji na, ya kake kawo min wasa kai shedan. Ka sake tafiya Allahu akbar, Allahu akbar. Wannan kabarbarin da ake dusu tuna maka da Allah ne, ka watsar da abin da yake ba shi ba. An gane? To aqamu salata kenan, waɗanda in muka ba su tamkini a ƙasa, muka tabbatar da su a bayan ƙasa, Allah ya ce za su tsaye da sallah, za su ba da zakka. Ita kuma zakka abin da yasa ake raɓa ta, ita kuma a cikin wato shaƙiƙin ɗan uwanka bayan mahaifa, ai sai shaƙiƙinka ko? To rai kuɗi uwarsu ɗaya ubansu ɗaya da rai, shaƙiƙai ne na ruhi, uwa ɗaya uba ɗaya. An gane? Yadda baka son shaƙiƙinka wani abu ya same shi, haka kuɗinka kake tattalin su. To shi yasa aka sa zakka a ga imaninka a cikin abin da yake shaƙiƙinka ka fitar ka bayar. Shi yasa ba kowa ne yake bayarwa ba daidai. Wanda suna jarrabawa, wasu kuma a yi biri-biri haka, wasu kuma suna tsayawa su yi saboda Allah da suna yi har ma su ƙara in suka yi kokonto akan cewa zakkan nan anya ba 100,000 ba ne zan bayar, wani abin ya ce a ai 105,000 ne, sai su ba da 120,000. Ai wasu suna nan bayan Allah a kowane lokaci, sai dai su ake wanda bai zama haka ba to ya zo ya zama haka din. Wannan abu na biyu kenan, waɗanda aka tabbatar da ƙasa a bayan ƙasa suke. Wani hau wa amaru bil ma'arufi, kuma suna horo da kyakkyawan aiki. Me kyakkyawan aiki? Shine duk abin da shari'a take so kuma al'ada ma yayi mata daidai, amma shari'a ce abin gabatarwa, shine al-ma'arufu. Abin da ake kira ma'arufu shine duk abin da shari'a ta yaba, to wannan ma'arufi ne, to suna horo da shi. To haka nan abin da ma ya zama al'ada ta yabe shi, akwai abin da shari'a bata zarge shi ba amma al'ada ta zarge shi, to shi ma wannan a rabu da shi. An gane? Baka ga ko a hadisi ba, yanzu in aka ga mutum malamin hadisi ne, wani ya taho zai karɓi hadisi, sai ya ga yana cin abinci a tsaye, yana sha a tsaye, sai ce kai wannan ba ladabi a cikin sirarsa, ba zan karɓi hadisin ba. Kaga al'ada ce wannan. To amma dai gaskiya wannan kuma zai iya bayuwa zuwa al'adar mutan garin. Idan yin wannan ba mutunci ba ne, to sai ya suka akan mutuncinsa. Amma in garin dama duk a tsaye ake cin abincin ba fa, da haka abin yake. To ai kaga duk kenan wannan al'ada ba ta suka ba. To wannan shine. Ko da yake shi ɓangaren sha a tsaye, shi wannan shari'a tana da magana a kansa, cewa ba a so mutum ya sha abu a tsaye ba, sai dai a zaune. Akwai hadisai kamar da Imam Tirmidhi ya kawo hadisai wanda aka ce annabi ya yi hani a sha abu a tsaye, duk da kuma akwai hadisan da aka kawo cewa an samu Aliyu dan Abi Talib ya sha a tsaye. To a nan sai malamai suke cewa to menene waɗannan manufa da aka ce a'a, abin da aka fi so kenan ka a sha a tsaye din, ba wai wajibi ba ne, ba haramun ba ne ba, amma dai akwai abin da yake ma sukan lafiya a cikin sha a tsaye din. Wa nahu anil munkar, kuma waɗannan bayi na Allah su ne masu hani da mummunan aiki. To kaga an faɗi abubuwa guda huɗu kenan, siffa ta waɗanda duk Allah ya zaunar da su a bayan ƙasa masu imani za a gansu da wannan halin, suna tsaye da sallah, suna ainihin ba da zakka, suna horo da kyakkyawan aiki, suna hani da mummunan aiki. Duk al'ummar da aka ga tana wannan, to ai mata albishir da samun nasara a inda duk ta dosa. To idan kuma ba a al'umma ba ne ba, a fardi ne fa, sai aka same ka kana tsaye da sallar kai, kana ba da zakkar kai, kana horo da kyakkyawan aikin kai, kana hani da mummunan aikin kai, kai ma za ka samu tabbata. In kuma tabbataccen ne kai, za a kiyaye ma tabbatarka in ka tafi a haka, za ta kiyawu. To shi sa kullum abin hangai shine idan Allah yana cewa wanda suka yi kaza, wanda suka yi kaza, kar ka kalli sai duk an haɗa zo an yi wannan abun. A yi dai kai, yi umarni a gidanka a yi, wanda kake da iko da shi yi umarni ya yi. To ku yi wannan, kowa ya yi haka, kowa ya yi haka, shikenan sai a samu wannan abin a cikin wannan ku da kuka yi haka, ko da ba a same shi a gaba ɗaya ba. Allah taimake mu. Allah ya ce walillahi aqibatul umur, dukkanin makoman lamurra da duk abin da komai yake komawa gare shi ga Allah ne, ba ga waninsa ba. To don haka kaga in za ka yi lalata kama ka yi, ba inda za ka koma sai wajen wanda ya san ka yi. In za ka yi abin kirki yi, za ka koma wanda ya san ka yi. Lillahi aqibatul umur.
To.
وإن يكذبوك فقد كذبت قبلهم قوم نوح وعاد وثمود وقوم إبراهيم وقوم لوط وأصحاب مدين وكذب موسى فأمليت للكافرين ثم أخذتهم فكيف كان نكير.
An dawo kuma wani abin ƙur'ani kenan, shi yasa ba a iya ƙosawa da ƙur'ani, musamman ma in Allah ya sa ka fahimci yanda salon da tsarin da abin da yake cikin ƙur'anin na ma'anoni. Yanzu muna ta magana a nan akan cewa ga yanda halin mumini yake wanda Allah ya tabbatar da shi a bayan ƙasa, ga yanda Allah zai bashi nasara. To kuma magana gaba ɗaya ta tashi yau mun doshi manzan Allah. Allah ya doshi annabinsa zai lallashe shi saboda abin da yake haɗuwa da shi na annabi na wannan ƙuntace-ƙuntace da rashin jin daɗi da jefa masa maganganu da kuma ƙaryata saƙon da ya zo da shi. Sai Allah ya kalli manzan Allah ya ce in yukazzibuka, haba ya annabin Allah, damuwa kake yi? In yukazzibuka, in suka ƙaryata ka, in sun kasance masu ƙaryata ka, faqad kuzziba rusulun min qablika, an ƙaryata manzanni kafin ka zo. Kuzzibat qablahum, faqad kazzabat qablahum qaum nuh. Idan an ƙaryata ka ya annabin Allah, ai ba kai kadai aka fara ƙaryatawa ba, kai ne na ƙarshen annabawa. Waiwaya baya ka gani waye farkon annabi wanda Allah ya fara aikowa a bayan ƙasa, manzo annabi Nuhu. Allah ce to shi ma an ƙaryata shi, mutanensa sun ƙaryata shi. Wa adun, adawa sun ƙaryata annabinsu. Wa samudun, samudawa sun ƙaryata annabinsu. Wa qaumu Ibrahima, Annabi Ibrahim mutanensa sun ƙaryata shi. Wa qaumu Lutin, mutanen annabi Lutu an ƙaryata shi. Allah na taiwa annabi lissafi, yi haƙuri mana, dubu wancan, dubu wancan, dubu wancan, duk an ƙaryata su. Wa ashabu Madiyana, da mutanen Madiyana sun ƙaryata Annabi Shu'aibu. Wa kuzziba Musa, an sai aka canja kuma tsari da salo saboda balaga ta Qur'ani. Bai ce mutanen Annabi Musa sun ƙaryata shi ba, amma a can ca aka yi mutanen wane sun ƙaryata annabinsu, mutanen wane. Da aka zo ka Annabi Musa sai ce an ƙaryata Annabi Musa. Me yasa? Saboda shi Annabi Musa jama'arsa ba su ƙaryata shi ba. Wanda suka ƙaryata shi mutanen Fir'auna ne, Banu Isra'ila ai su ne mutanen Annabi Musa, to ba su ƙaryata shi ba su. Sai mutanen Fir'auna Kibdawa su suka ƙaryata shi, sai ce wa kuziba Musa, sai aka canja usulubi. To duk waɗannan an ƙaryata su. Waɗannan in ka kula a cikin waɗanda aka lissafa ɗin nan, an lissafo ainihin ulul azmi minar rusul, annabi Isa ne bai zo ba a cikinsu. To idan Allah yana cewa idan an ƙaryata annabi Nuhu, an ƙaryata Annabi Musa, an ƙaryata Annabi Ibrahim, an ƙaryata annabi Lutu, an ƙaryata wani, an ƙaryata wani, dukkaninsu manzanni na ne masu girma, an ƙaryata su. To kai kuma kai ne limaminsu, shugabansu, sun haƙura da aka ƙaryata su, me yasa ba za ka daure ba kai ya Rasulullahi? Kau da wannan baƙin cikin a ranka. Allah na lallashin annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Sai Allah ya ce to kuma duk waɗannan al'ummar da suka ƙaryata waɗannan annabawan nasu, na ƙyale su? Allah ce ban ƙyale su ba, amlaitu, na dai ɗan saurara musu, amlaitu lil kafirina, na saurara waɗannan kafiran, ba lokacin da suka ƙaryata sannan na kama su ba, summa akhadtuhum, sannan na danƙe su. Duk waɗannan da muka lissafa kowanne ba dan lokaci ba sai ka ji da me aka danƙe shi, kuma ta yaya da Allah ya yi masa dankar. To amma Allah ya ce da duk ya danƙe su da azaba kala kala. Sai Allah ya ce fa kaifa kana nakir, ya annabin Allah, waɗannan da suke cewa kai kaza ne, kai kaza ne, kai kaza ne, waɗancan na danƙe su da azabobi, kaifa kana nakir, yaya ka shaidi na da jan kunne na gare su yake? An gane? Kamar Allah ya ce na ja musu kunne, waɗannan ma na kan wallahi sai na ja musu kunne, ba barin su zan ba, waɗannan waɗanda suka dame ka ɗin nan. Da haka kamar Allah yana cewa annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam cewa su ma akwai ranar da za su ji bani, ba sun karyata ka abin ya tafi ainihin ba za. To kun ga a nan Allah ya haɗa magana biyu ta lallashi, dukkan su ta lallashi ne. Ta ɗaya ya ce an yi wa wasu kafin kai, kuma wanda suka aka yi musu nan ba su kai ka ba girma a wajena.
Kuma sun jure, sun haƙura, haka suka tafi. Kai ma haƙura mana, ka ji lallashi ɗaya. Sannan na biyu yana cewa ba mun ina ji sun ce maka kaza, sun ce maka kaza, wallahi ba ƙyale su zan ba, waɗancan ma ban ƙyale su ba, nakan ma ba zan ƙyale su ba. In na kama su za ka ga yaya ka shaidi na suke yake gare su. To.
فكأين من قرية أهلكناها وهي ظالمة فهي خاوية على عروشها فهي خاوية على عروشها وبئر معطلة وقصر مشيد.
Allah ce da yawa mutane na alƙaryu da muka halakar, ka ayyin min ƙaryatin, da yawa daga alƙaryu, ai alƙarya ake halakawa ko mutanen cikinta, mutanen cikin alƙarya. Allah ce mun halakar da su gaba ɗaya waɗannan. Wahiya zalimatun, alhali waɗannan suna zalunta kansu da kafirci, mun halaka su gaba ɗaya. Wa bi'irin mu'attalatin, haka nan, eh? Fahiya khawiyatun, sai ga su suna rugurguje alƙaryun ala urushiha, ala suqufiha, akan rufinsu. Kamar yaya? Wato mun halaka su sai ga su khawiyatun, alƙaryun rufinsu ya faɗo, kuma ginin sai ya zama ya faɗo wa rufin, shine khawiyatun ala urushiha. Ginin ya faɗo, rufin ya fara faɗowa, sannan ginin ya zama shi kuma ya ruso wa rufin. An gane? Sai ya ce wa birin mu'attalatin, waƙa ayyin min bi'irin mu'attalatin, da yawa rijiyoyi waɗanda da can ana shayarwa a wurin, a yana kafirai na waƙe-waƙe wurin shayarwa ne, amma ta zama mu'attala, a wofintawa, ba kowa a gindinta, saboda mun halaka waɗanda suke zuwa su sha ruwan. Wa ƙasirin mashidin, da yawa benannaki, gini maɗaukaki gashi nan a tsaye, amma ba waɗanda suke cikin ginin. To sai wasu suke cewa a'a, to a nan gashi an ce da yawa alƙarya mun rusa rufin, rufin ma ginin ya faɗo wa rufin, kuma gashi an ce nan kuma ginin yana tsaye. Eh, ai haka yake, wani ginin ya faɗo, wani kuma yana tsaye kenan. Alƙaryar wani ga gini nan har gini, amma ba waɗanda suke cikin ginin, Allah ya rushe shi ya kashe su. Wasu kuma a'a, ba ginin ba mutanen gaba ɗaya, wata alƙaryar haka aka yi musu. To sai Allah ya ba su misali ya ce,
أفلم يسيروا في الأرض فتكون لهم قلوب يعقلون بها أو آذان يسمعون بها فإنها لا تعمى الأبصار ولكن تعمى القلوب التي في الصدور.
To yanzu kaga ayoyin nan, wannan aya da muka ja ta baya wanda wannan tare take da ita, cewa Allah ya halaka wani garin, ya rusa wani garin, ya rusa wasu benaye, ya haka haka waɗannan abubuwan duka da sakamakon aikin da suka yi. Me suka yi waɗannan mutanen Allah ya yi musu haka? Kaga ya ce wahiya zalimatu, alhalin su suka zalunci kansu da aka yi musu haka. To da me suka zalunci kansu? To wata al'ummar abin da ta zalunci kansa da ita kaɗai ƙin yin imani, wata kuma wani laifin take yi aka hana ta ta ƙi yi, kamar mutanen Annabi Lutu. Wasu ca aka yi kansu soke raƙuma suka soke, wasu abubuwa daban-daban ne. To duk abin da Allah ya halakar da al'umma ɗin nan ɗaiɗaiku dukkaninsu gaba ɗaya duk mu muna yin su, ya taru gaba ɗaya mu cikin wannan al'umma. Akwai wanda ba su imanin ga Annabi Muhammadin ba, har ma zagi suke yi. Akwai waɗanda luwaɗin suke yi, akwai waɗanda kaza, waɗansu kaza, duk abin da ake yi gashi nan. Ga tsirara nan ana ta tafiya, mata tsirara, wa'annan kaza, ga riba nan ta zama kamar har ma wasu ma ƙoƙari suke su halatta ta. Ba ma maganar ana cinta an san laifi ba ne, a'a, ana neman ma a dawo da ita cikin layi. Abubuwa ga sunan laifi kala-kala abin da muke yi. To dan Allah muna yin haka shine muke magana cewa kuma Abubuwa na addini da nasara da menene, Allah zai kalle mu. Ai da ba a halakar da mu ma saboda mun ci sa'a, Allah ya yi alkawari ga Annabi Muhammadu ba zai halakar da al'ummarsa irin halakar da ya yi wa mutanen baya ba. To duk da ba wannan, to ai amma shi sa to duk abin da muke gani yanzu ai la'ada ce kenan. Dan wani an jarrabe ka da wani wani da wani da masu kaza da masu kaza, ai da tuni ma baka nan. Abin da muke yi ya cancanta a ce ba ma nan a doron ƙasa a yanzu. Allah ya share mu kamar yadda yake ba labari a yanzu cewa ya share wasu. To kaga mu ta istighfari, mai ƙoƙarin daina abin da ya kamata mu. In kuma baka ba, kai mumini ɗauki hanya, kamar yadda nake faɗa ne dai. Idan al'umma ba ta yi ba, kai ɗau hanya. Allah yana kallo ka ɗau hanyar, to zai kuɓutar da kai. Ko ruwan bala'i zai, Allah sai ya tsame ka, tunda kai kana kan daidai din. A falam yasiru fil ardi, sai Allah ya ce su kafiran Maka waɗanda suka ƙi imani da kai ko suke ta wannan taɓargazar, ba su yi tafiya a bayan ƙasa ba ne ba? Ai sun yi tafiya a bayan ƙasa. Wannan istifhami ne inkari. Ai mutanen Makka sun yi tafiya daga Sham lokacin da suke zuwa daga Makka zuwa Sham wajen kasuwanci, sun wuce ta garin Annabi Salihu, sun wuce ta garin Annabi Ludu, suna ganin irin can gari ne, suna hangen can gari ne, amma yanzu ba kowa a garin. Ba sun gani ba? Ba sun san abin da mutan garin suka yi aka halakar da su ba? Wannan ba zai zama musu izina ba? Shi yasa Allah ya ce fatakunu lahum qulubun yaqiluna biha. Ba su yi tafiya ba ne ba suka ga garuruwa na waɗanda aka halakar, sai ya zama sun samu zukata da za su hankalta, su yi tunani da ita, su yi tunani da zuciyarsu akan waɗannan da aka halakar. Au adhanun yasma'una biha, ko kuma ya zama kunnuwa, ya zama suna da kunnuwa, in ba su gani ba su ji labari can da aka yi, tunda ba ku gani a gaban ku aka yi ba, ku nemi labarin me suka yi aka yi musu haka. To kunnensu ya gaya musu abin da aka yi, su ji da kunnensu. Wannan ya sa su zama sun yi izina, saboda labari da yawa shine yake sa mutum ya izina, ba gani ba. Kamar yanzu da yawa musamman abubuwan da yake ta yawo, ai labari ne, duk abubuwa da yawa ba gani aka yi ba, amma za ka ji an yi kaza a can, an yi kaza a can. Da ka Kano labaran ƙarfe safe na safe, sai ka yi can an yi kaza, can an yi kaza, can ya yi kaza. To duk waɗannan labarai sukan sa mutum ya izina na abin da zai kauce. Yanzu da ka kamo labarai ka ji an ce yau ɗin nan yau a daidai titi kaza kaza ne yake faruwa, sai ka bi titin. To ai kaga ka kauce ko? To ka yi izina kenan. To yaya kai bawa na Allah da ka ji Allah yana halakawa an saba masa ba za ka yi izina ba? Ka ji wannan labarin kuma Allah ya ce ba za su ji, ba za su kauce su yi izina da abin da suka ji ba ko abin da suka gani da zukatansu ba. Allah ce fa inna la ta'mal absar, lallai ainihin idanu ba shine kadai mai makancewa ba, walakin ta'amal qulubul lati fi sudur, sai dai ainihin zukata da suke cikin kirjina su ne makafi. Duk makaho na ido ba sunansa makaho hakikatan ba, makaho na zuci shine makaho hakikatan. Waye makahon zuci? Shine wanda Allah bai haska masa ya ga daidai ba sai bata, wannan ya makanta. Wanda bai ganin daidai sai bata, wannan makaho ne a zuci. Allah ya kiyashe mu da makanta zuci. Ita tafi illa akan makanta ta zahiri, ita tafi illa. Makahon zuci, makahon fili mai hasken zuci da makahon zuci mai hasken fili, mai ganin fili, to in an haɗu gaba ɗaya waɗannan guda biyun, to ɗaya wato bambancinsu kamar sama da ƙasa ne wallahi. Wanda yake makahon fili amma mai hasken zuci shine sama, shi ko mai gani ƙiri-ƙiri da ido amma zuciyar makauniya mai duhu ce shine ƙasa. To Allah ya ce fa innaha la ta'mal absar walakin ta'mal qulubul lati fi sudur. Na'am.
ويستعجلونك بالعذاب ولن يخلف الله وعده وإن يوما عند ربك كألف سنة مما تعدون.
Allahu akbar. Allah ce wa yasta'jilunaka bil azabi, wai suna ta neman gaggautowar azaba. Allah ya ce idan ba ku yi imani ba akwai azaba da zai saukan muku. Annabi na ta wannan albishir din, annabi ne sallallahu alaihi wasallam yake gaya musu, idan ba ku yi azaba ba akwai, idan ba ku yi imani ba akwai azaba kaza, akwai azaba kaza. To wata rana sai ce to fati na bi mata iduna in kunta min sadiqin. Azaba wai kake cewa za a yi, to abin da kake mana alƙawarin ya zo mu gani, in dai kai mai gaskiya ne abin ya zo. Wata rana su ce ma Allahumma in kana hadha huwa al-haqq min indika, kai Allah in ma gaskiya ne wannan azabar da annabin yake cewa za a yi, in dai gaskiya ne kai, Azabar taka gaskiya ne, to ka zo mana da ita. Fa amdir alaina hijaratan minas sama'i, ai mana ruwan dutsuna na bala'i, au itina bi azabin alim, ko kuma ba daga sama za a yi ruwan azabar ba, daga ƙasa mu ga azabar. Allah ya ce yasta'jilunaka bil azabi, suna gaggauto, suna neman gaggautowa kawai da azaba. Ina azaba take? Allah ya ce wa inna yawman inda rabbika walan yukhlifa Allahu wa'ada. Gaya musu Allah ba zai saba alƙawari ba. Azaba ba ka faɗa ba za mu yi ba ne, ka faɗa za mu yi, da ba su ganta ba, to cewa ina take, ina take ba zai sa mu fasa shirinmu akan yadda muka shirya mu yi ta ba. Ka san wani ya shirya sai gobe zai yi wani abu, amma in an ɓata masa rai sai ya yi yanzu. Ai, to mutum kenan. Amma Allah ya shirya shi ba yanzu zai yi ba, to cewa a yi a yi yanzu ba zai sa ya yin yanzu ba. An gane? Sai ranar yin ta zo. In ranar yin ta zo shine ce inna yawman inda rabbika, za a zo wata rana wadda ita wannan yinin a wajen Ubangijinka ba irin yinin yau ba ne ba. Ka alfi sanatin mimma ta'uddu, yini ɗaya a wajen Allah na lahira kamar shekara 1000 ne da irin ƙirgaku ta duniya. To yini ɗaya da za ka yi a cikin azaba Allah, kaga shekara 1000 a lahira, to irin wannan so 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 ba adadi kuma. Allah kiyashe mu. To kaga ai ba abu ne mai kyau ba, gaggawar da suke yi ba abu ne wanda yake zai zama wato alheri ba gare su, suna nan za su haɗu da ita. To ko mu kwana anan. Alhamdulillah. To nasiha yawwa, to amma.